Daga cikin tabi'ai, kar ka kyamaci tabi'u tabi'ina su Imamu Malik, kar ka kyamaci atba'u tabi'ina, kar ka kyamaci malaman fiqh da malaman hadisi, dukka ƙaunace su. Kuskuren su baya sa a ƙi su, ku kiyaye, kuskuren su baya sa a soke su. Wannan ita ce tarbiyyar mu. Karka ce ba na son mai risala. Me yasa ba ka son mai risala? Malamin sunna ne. Karka ce ba ka son mai ƙawa'idi, kar ka ce ba ka son mai ahalari, dukka ƙaunace su. Shi ne ka ji a cikin aƙida ahli sunna mai suna al'aqidatu tahawiyya, ya ce wa ulama salafi, malaman farko daga cikin malaman hadisi da malaman tafsiri da malaman fiƙihu, muna son su kuma muna ƙaunarsu, domin ƙaunarsu ibada ce. To haka a zamanin ku ko, kar ka ware wasu malamai ka ce kana ƙaunarsu, ka ware wasu ka ce baka ƙaunarsu. Don haka 'yan uwana ahli sunna, ku manta da jita-jita da kuke jin cewa wai Izala ta sake rabuwa, ƙarya ne. Izala tana nan, bata rabu ba. In ta rabu, su masu Izala su fito su ce muku ta rabu, su fito gidan rediyo su sake haɗa mu a masallacin Sultan Bello su ce an rabu. Ana nan. Don haka kar ka ce kai su Balalau ne naka, su Sani Yahaya ba naka ba. Karka ce su Sani Yahaya ne naka, su Balalau ba naka ba. Dukansu malamanka ne, dukansu ahli sunna ne, dukansu ka ƙaunace su. Wannan mutsu-mutsu da ka ji a tsakaninsu, ka yi shiru. Duk wannan abin da ka ji Bagau yana rubuta ko, in ka koma tsakaninsu su malaman tun a wancan lokacin akwai matsala. Matsala akwai ta tsakanin Bukhari da Zuhali, tsakanin Bukhari da Muslim akwai ta, tsakanin Tirmidhi da Bukhari akwai ta. Akwai Badruddin al-Aini mai sharhin Bukhari da shi da mai sharhin Bukhari ɗayan Ibnu Hajar, akwai matsala. Aisha da Hafsa matan Annabi ko ba suna haɗa kai wani lokacin ba? Su ma akwai matsala. Wai kai abin da kake gani za a zauna ba matsala sannan ka ce kana son kuwa. Aisha da Hafsa kaga haɗe Annabi kai suke ko? Annabi ya zo ya sha zuma a ɗakin wa? A ɗakin Hafsa. Ya zo ya sadu da ainihin baiwar shi a ɗakin Hafsa. Hafsa ta dawo ranta ya ɓaci, ta nuna Annabi damuwa. Sai Annabi ya ce shikenan, ki haƙuri, ki rufe asiri, amma kar ki faɗa wa kowa. Sai ta ce a'a, ita wallahi tallahi, ta zumbura baki abubuwa, ita bata yadda ba. Sai manzo Allah ya ce ki kwantar da hankalinki, daga yau na haramta wa kaina wannan baiwar Mariya dai ko eto, daga yau ba zan. Sai ta ce to shi ke, na yadda, na ji daɗi yanzu kuma zan rufe asiri. Annabi na fita sai ta je ta kwankwasa, Aisha fito. Aka tafa, yau mun yi nasara. Eh, yau mun yi nasara, yau ya haramta ta. Wace Mariya? Ashe ke ba ta wasa ba ce. Eh, ƙawata ba ni mu sha. Kaji ko? Duk suna haka ko? Amma ran nan a gaban Annabi sai ta kacaɓe musu. Annabi ya ce wa Aisha, tafi ki je ki ce wa musulmi su sa babanki Abubakar ya yi sallah, ba ni da lafiya, ba zan iya fitowa ba. Da ta taho sai ta zo sai ta samu Hafsa, sai ta ce Hafsa, e, je ki gaya wa musulmi ga abin da Annabi ya ce, amma ni ina ganin babana bai dace ba, babana yana da raunin zuciya, da ya fara karatu sai fara kuka. Ki je ki ce babanki ne ya dace, amma je ki gaya Annabi. Sai ta dawo sai ta gaya Annabi cewa ya manzan Allah, babana shi ya dace a sa Abubakar, in ya fara limanci kuka ike. Sai Annabi ya ce kai, ku je ku ce Abubakar yau mutane limanci. Sai Aisha ta sake zuwa ta ce ki je ki ce babanki ne, ki je, ki je, ki je, ki ce ba babana ne dace. Kuma wayau ne Aisha take mata, wayan zai fito daga ƙarshe, za ku gane. Ta koma, Annabi ya sake koro ta, ta sake komawa. Annabi ya ce tafi ki bani wuri, tafi ki je ki zartar da abin da na faɗi. Inna kunna la sawahib na Yusuf. Ku ne dai mata zamanin Yusuf, makircin za ku yi min nima. Hafsa tana zuwa, kun san me ta ce wa Aisha? Ma ra'aitu minki khairan qat. Tun da nake ban taba ganin alherin ki ba, kullum gashi nan kin zira ni. To ita kuma Aisha kun san me take yi? Wayo ne fa mata ha, dan sun haɗe maka kai ko ka kwantar da kana kwance zaka ji suna dambe. Kun san me Aisha take nufi? Tana nufin wannan kwanciyar da Annabi da ake ganin ta ajali ce. Annabi ya ce babana ya limanci. Mai yiwa Hafsa tana ganin a babanta ne fi dacewa, to je kiki gaya mai babanki ne, ki ji me zai ce.
Ta dawo ta ce kaza, Annabi ya ce kaza. Yanzu kaga mai Aisha take nufi? To kin ga Annabi ya tabbatar da babana ne ko? To ki hankali, mu ne. Shine ta ce ma ra'aitu khairan. Amma ka duba jiya kuma sun haɗe wa Annabi kai. Amma ka ji yau ka ji tsakanin su ko? To kar ka ɗauka tsakanin malam wane da wane wai sai ka ji shiru lafiya lau sannan za ka so su gaba ɗaya. Ba ruwanka, kai ɗalibin su ne. In ka ji suna faɗa, yi shiru. Ka je gaban wani yana zagin wani, ka shakar makallahu. To ga inda za mu tashi na a karatu. Ka kauda hankalin shi da inda za a tashi kawai, a tashi nan a bar zagin. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Malam Bagawi ya ce shi dai yana son waɗannan malamai, kuma yana sa ran abin da ainihin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗi, da Annabi yake cewa almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da waɗanda yake so. Jama'a, kun ji dalilan da suka sa Bagawi ya rubuta littafin? Mu tsaya mu sake nazarin waɗannan dalilan. Su ne: na farko, yana son ya kwaikwayi waɗancan malaman. Ashe ba laifi ba ne idan ka ce kai ko sai ka yi karatu ka zama irin Abubakar Gumi. Ba laifi ba ne ko kaɗan. Ka ce kai sai ka yi karatu ka zama irin, duk ba laifi ba ne. Saboda ka ga Imamu Az-Zahabi babban malamin hadisi ne, a zamanin shi babu ishi. Bayan shekara 200 da wani abu da tafiyar shi ba a samu ishi ba. Sai aka zo aka samu matasa suna jin alheran shi a wurin malamansu. Su Ibn Hajar suna matasa. Ibn Hajar ya ce shi kuwa in Allah ya so sai ya yi karatu irin na Zahabi. Sai ya tafi aikin hajji, ya je kandami ruwan Zamzam ya sha, ya ce Allah ka bani ilimin hadisi irin na Zahabi, Allah ka bani ilimin tarihi irin na Zahabi. Ya sake ɗiba ya sha, Allah ka bani ilimin, ya yi ta addu'a da ruwan Zamzam. Dama Annabi ya ce ma'u Zamzama lima shuriba lahu. Daga baya sai Allah ya mai baiwa ya karatu, shi da kanshi sai ya duba gaskiya Allah ya amsa addu'a shi, dan karatun shi yanzu ya kai irin na Zahabi. To ka san dan adam, more life more hope. Sai ce kai, ina ma da na roki Allah ne Allah ya bani karatu da ya fi na Zahabi. Ina ma da na roki da in samu karatun da ya fi na Zahabi. Suyuɗi shi kuma da ya taso ko bayan shekara kamar 100 tsakanin shi da Ibn Hajar ko 70, sai zo shi ma yana sha'awar Ibn Hajar. Shi ma sai je sha ruwan Zamzam, ya ce Allah ka bani karatu irin na Ibn Hajar. Shi ma Suyuɗi bai gaza Ibn Hajar akan karatu ba. To kenan ashe ba laifi ba ne ka yi kwaikwayon, ka kwaikwayi malaman sunna. Amma kun san me? Aiki za ka yi. Ka ji Malam Ja'afar na karatun tafsiri yana burge ka, eh, to ba sauraron tafsirin shi kawai za ka kai kuma ka yi rawani ba. Zuwa za ka ce waɗanne ƙa'idoji, waɗanne hanyoyi, yaya ya bi, sai kai ma ka bi. Kun ji wannan? Kun ji dalili na farko na rubuta littafin, yana son ya kwaikwaye su. Dalili na biyu fa, yana son ya shiga tafarkinsu, yana son ya shiga layinsu, duk da yake shi zai zama ƙaninsu ne ko jikansu a can ƙarshe. Dalili na uku, yana son ya shiga cikin gayyar mutanen da suka tsaida addinin Musulunci, sannan suka yi ƙoƙarin raya sunna, sannan kuma yana ƙaunarsu, yana ƙaunar hanyarsu. Ya ce ko da ike aikin shi bai kai nasu ba. Jama'a, kun ji waɗannan dalilan? To ina son waɗannan dalilan ku tattara su gefe guda ku ajiye su. Kun ji wasu dalilan kuma ga su. Sai ce wali anni ra'aitu a alamar dini adat ila durus. Kuma saboda ni ɗin nan na ga dirkoki na addini, shika-shikai na addini, gimshikan addinin Musulunci duk sun koma sun shafe, sun rugurguje. Wa galaba ala ahli zamani hawan nufus. Mutanen zamanin nan namu kuma soye-soyen zuciya, son zuciyoyi ya yi musu yawa. Falam yabqa min addini illa rasul. Addini a wannan zamani ba abin da ya rage sai zane kawai. Signboard da tutoci su ne addini kawai a wannan zamani. Wala min ilmi illa lism. Ilimi kuma ba abin da ya rage sai suna, amma babu wani wanda zaka gani da ilimi. Hatta tasawwara al-batilu inda akthari ahli zamani bi suratil haqq, har sai da ƙarya da ɓarna a wurin mafi yawancin mutanen zamanin nan ta zame musu gaskiya. Wal jahalu bi suratil ilm, Sannan kuma jahilci ya bayyana a wurinsu da sura ta ilimi. Wa zahara fihim tahqiqu qaulir rasuli sallallahu alaihi wa sallama. Sannan kuma maganar manzon Allah ta tabbata a kansu da manzon Allah yake cewa inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an, Allah baya fisge ilimi daga cikin mutane, yantazi'uhu min al-ibad, Allah baya fisge ilimi daga bayin shi lokaci guda, walakin yaqbidu al-ilma bi qabd al-ulama, sai dai Allah yana ƙwace ilimi ne ta hanyar ɗauke malamai. Hatta idza lam yubqi aliman, har a waye gari ba sauran malami a cikin al'umma, ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan, mutane sai su ɗauki shugabannin addini jahilai sai su naɗa. Fasu'ilu, sai a rinka waɗannan shugabannin addini tambaya, fa'aftau bi ghairi ilmin, sai su rinka ba da fatawa ba da ilimi ba. Fadallu, sai ya zama sun ɓata, wa adallu, kuma sai ya zama sun ɓatar da mutane. Jama'a, kun ji jawabin al-imam al-hafiz al-munziri, ay al-imam al-hafiz ainihin al-Baghawi. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Abinda wannan bayanin yake faɗi ko yanzu ya siffanta maka zamanin nashi ne. Jama'a, kun fahimta? Abin da yake cewa a wannan zamanin jahilci ya koma ilimi, ilimi ya koma jahilci, ƙarya ta koma gaskiya, gaskiya ta koma ƙarya. Jama'a, kun san sanda yake wannan magana yau fa shekaru 900 kenan. To me kake tunanin yau? To amma kun san abin da yake cewa? Da ya ga wannan abin ya faru sai ya ga to abin da ya dace shine me? A tashi a rubuta littafin ilimi. Za ku ji inda zai zo ya faɗi. Bari mu ƙarasa jama'a, in ya so gobe sai mu sake ɗaukowa daga gabar da za mu karanta wannan sharhi. Ku saurara da kyau ku ji. Ya ce, walamma kana al'amru alama wasaftuhu lak, yayin da al'amarin zamaninmu ya zama kamar yadda na siffanta maka, jahilci ya yi yawa, an ɗauki jahilai sun zama malamai. Malamai fa, kun san a wannan lokacin kashe su ake yi. Shi yasa kuka ganni tarin littattafan tarihi nan. A gobe zan buɗe, za ku ji yadda a zamanin yanka malamai ake. Kamo malami za a yi na sunna, a yi mai tsirara, sai a ce a yanka shi, sai a ce a je a tsire shi, sai a ce a ɗaure shi yana kallon rana har sai ya mutu. A wannan zamanin abin da aka rinka musu kenan. Zamanin ya yi daidai da zamanin su Ibnu Abi Zaidin al-Qayrawani, suna ɗaliban ilimi. Mai risala, in za su tafi ɗauko karatu ko, sai su zuba littattafai a cikin wandunansu, sai su ta raɓe-raɓe, su ta bin hanyoyi, su ta bin hanyoyi har littattafan su jiƙe saboda zufa. In suka je su shanya littattafan su sha iska, sannan a biya musu karatu, su sake ɓoyewa cikin wando, su sake dawowa. Haka suka rayu. A wannan lokacin aka rinka kama littattafan musulunci ana dankarawa, ana ƙonawa, saboda duniya gaba ɗaya lokacin gwamnatocin zalunci ne tsakanin 'yan Shi'a Ubaidawa Batiniya, waɗanda suka samu wani zindiki ya ce musu shi annabi ne, har daga baya ya dawo ya ce shi Allah ne, kuma suka karɓa. Sannan in aka buga ɓangaren abin da ya shafi ƙasashen Larabawa, nan kuma an samu 'yan Shi'a Ismailiyya, su ma kuma suna ta kashe malamai, suna ta rugurguza makarantu da masallatai. Duk gobe zan buɗe in karanta muku daga littattafan da aka rubuta a wannan zamunna, daga malaman da a idanuwansu aka yi waɗannan abubuwan, waɗanda Allah ya tseratar da su, su suka ba da labari. Shine Bagawi yake cewa da na ga al'amari ya zama yadda na siffanta maka, arattu an ujaddida li amril ilmi zikran, shine nake so in sabunta ambato ga al'amarin ilimi. Yanzu malaman Ahlus sunna kun ji, idan bala'i ya danno, ba cewa za ku yi za ku shiga cikin 'yan rudu da hayaniya, ana ƙone-ƙone kuma kuna ƙone-ƙone. A'a, ku sai ku koma ku karantar da jama'a. Saboda me? Ana kashe malamai ko kuma kuna ƙyanƙyashe wasu sababbi, ana kashewa kuna ƙyanƙyashe wasu. Abin da Bagawi yake nufi kenan. Za ka ji a lokacin irin yadda aka rinka kashe malamai, kuma malaman na sunna kaɗai, malaman hadisi, malaman fiqh, malaman tauhidi, aka kama su aka rinka kashewa.
Na rantse da Allah wanda babu abin bautawa da gaskiya sai shi. Duk lokacin da 'yan Shi'a suka samu iko, abin da suke malaman sunna kenan a tarihin Musulunci. Bari in gaya maka, a gobe zan zo in karanta maka wani wuri inda za ka yi mamaki, inda malaman Ahalus Sunna suka je suka haɗe da Khawarijawa. Malaman Ahalus Sunna suka je suka haɗe da Khawarijawa saboda me? Su waɗancan Ubaidawa 'yan Shi'a sun daina sallah, don haka ba a kiransu ahlul qibla. Sai wani malami na fiqihu da ya ji waɗancan Khawarijawa sun tashi za su yaƙi waɗancan Ubaidawa, sai ya ce wa almajiran shi da mutanen gari, ku mu je mu shiga cikinsu mu goyi bayansu. In aka shiga filin yaƙi, sai rinka nuna musu, sai ce: "Ha'ula'i min ahlil qibla, waɗannan musulmi ne, ka ku yaƙe su. Ha'ula'i laisu min ahlil qibla, waɗannan ba musulmi ba ne, ku yaƙe su saboda ba sa sallah." Duk gobe zan zayyana muku a tarihin. A wannan zamanin Bagawi da ya ga bala'in ya yi bala'i, shine sai ya ce to bari ya tashi ya sabunta al'amarin ilimi. La'allahu yanshatu fihi raghibun mutanabbihun. Mai yiwa wani mai kwaɗayin ilimi wanda yake faɗakakke, to mai yiwa sai ya ainihin shiga cikin karsashi da nishaɗi. Ko kun fahimta, jama'a? Yanzu kun ga da'awa da su Abubakar Gumi suka tayar ko, ita ce ta taimaka matasa da dattawan malamai na zamaninsu ko, waɗanda da sun ɓoye kansu sai suka bayyana. Kun ga da'awan nan da muka tayar yanzu, akwai matasa kewaye da mu, akwai malamai kewaye da mu a garin nan, akwai malamai a ƙasar nan, akwai ina. Da'awar da muka tayar ko sai ta ƙarfafe su. To idan kuwa aka kewaya ana ba da labarai munana, ai 'yan Shi'a sun yi kaza, ai 'yan ɗariƙa sun yi kaza, ai Kiristoci sun yi kaza, a ku malaman Ahlus Sunna me kuka yi? Sai kuma a wallahi tallahi ai ni gudu zan yi in bar garin. To ai ka kashe ilimi. A daidai lokacin da kake cewa su sun yi kaza, su sun yi kaza, ku kuma me kuka yi? Ku kuma sai ku tashi ku yi abin da za ku yunƙurar da musulmi. Shine Bagawi ya ce, shine na rubuta wannan littafi, mai yiwa wani wanda yana da kwaɗayin ilimi kuma ya faɗaka amma ya kwanta dama, mai yiwa sai ta da karsashi. Aw yanba'isu lahu waqifun mutathabbitun, ko kuma wanda ya tsaya yana nawar tafiya, shi kuma sai ya yunkura. Fa akunu kaman yas'a li iqadi sirajin fi zulmatin mutbiqa. Bagawi ya ce sai in waye gari ni Bagawi na zama kamar wanda ya ƙoƙarin kunna fitila a cikin baƙin duhu, fa yahtadi bihi mutahayyirun. Idan ka kunna fitila a cikin baƙin duhu, wanda ya ɗimauce yana laluban hanya, fa yahtadi bihi, sai ya shiri da wannan fitila. Aw yaqa ala tariqi mustarshidun, ko kuma wanda yana hawa kan hanya amma yana kaucewa, yana hawa yana kaucewa, in aka kunna fitila shi kuma fa yaqa'u ala tariq, sai kaga ya tsaya akan hanya. Dan haka sai zama fala yakhibu min as-sa'i sa'ayuhu. Shi kuma wanda ya kwazan kunna fitilar fa yayi aikin banza? A aikin shi bai ɓaci ba. Abin da Bagawi yake ce maka, yayin da ya ga ana kashe malamai, ana ƙona littattafai ko, to shi kuma sai ya yunkurin cewa bari ya tashi ya rubuta wannan littafi, domin mai yiwuwa wasu suna nan suna fagamniya, wa zai taimaka musu zama malamai? In suka samu wannan littafin sai su yunkura. Ahli Sunna, kun ji yadda ake yi. Da haka in 'yan bid'a suka zo suna gina masallatai da makarantu, ba zuwa za ku yi kuna gina gidajen haya ba, kuma sai ku yi ta gina masallatai da makarantu. Idan 'yan bid'a suka yi ƙarfi a gwamnati, suka fara ba da fatawa a rushe masallatai da makarantu, sai a ji kuma kun tayar da ginin wasu masallatai da makarantu a wasu wurare. Haka ake yi. Amma ba za ku zauna ku ce tun da sun rusa mana masallaci, to wallahi Allah ya isa. Allah ya isa wa kake wa? Kanka? Kai za ta dawo kanka. Ko kun fahimta, jama'a? Yunkuri ake. Ku duba lokacin da suka sa aka rufe mana masallacin can na Tudun Wada, me suka yi tunani? Tunani suka yi sai mu tarwatse. Sai muka ce a'a, a dawo, kuma mu 'yan gata ne. Sai wannan uwarmu sai ta ɗauki wannan katon wuri sai ta bamu, wannan ubanmu sai ya ɗauki wannan katon wuri ya bamu. Sai aka ji mun kafa lasifika. Sai kuma aka da ana cewa to a kira yaran nan a lallabe su a ba. Sai muka ce a ba masu. Don haka gashi na masallacin a rufe. Duk Zaria ba cocin da aka rufe, amma ga musulmi nan sun rufe masallaci. To da aka gina wannan masallaci tangame mai fa, Matasan da an bar masallacin a rufe za su watse, yanzu da an dawo da hayyacinsu. To haka ake da'awa. Amma kar ku yadda a yi faɗa da ku. Su dama sun shirya da makamai za su yi faɗa, kuma ba su da imani. Kar ku biye wa wawayen cikin ku cewa tunda sun rufe muku masallaci a tashi a yi yaƙi, a tashi a yi kaza. Kun ga a wannan zamanin, Ahlus Sunna kuna da mafita da yawa. Duk wanda ya nemi ya hana ku da'awa, kuna da mafita da yawa, amma kar ku yi faɗa da shi. Akwai hanyoyi 100 da za ku iya maganin shi. Hanyoyi 100 da za ku iya maganin shi. Shi kuma yana da hanya ɗaya ne da zai iya maganin ku. Ita ce me? Ya tsogale ku faɗa. Da ya tsogale ku faɗa, in kuka kula shi, ya samu abin da yake so. Kun ji abin da suka yi wasu Muhammad Yusuf. Su ma saboda mun ba su shawara sun ƙi ji ne. An shirya za a kashe ku ne saboda matasa ne, kun haddace Ƙur'ani, wannan injiniya, wannan lauya, wannan kaza. Kar ku fito faɗan. Sai suka ce a'a, su sun shirya. Muka ce ba haka za ku yi ba, ga yadda za ku yi. Ku tsaya a kan da'awar ku in gaskiya kuke, amma ku tafi kotu ku yi ƙararsu, ku ce ga abin da aka yi muku. Yaro cin kwala ta yi saboda wannan shawarar da na bashi. Cin kwala ta yi, ya ce kafirin banza, kafirin wofi, ana hana ku kiwon akuya kuna kyallata haihu. Kotun ba nan ne uwar kafirci ba? Muka ce shikenan, wannan sati 2 ne za su fara wannan yaƙin jama'a. Na dira Maiduguri, na je na tara su, na ce mun zo mu muku nasiha ne, duk da mun san mu ma ba ku yarda da mu ba, amma tun da kun taɓa cewa mu malaman ku ne a da, to shine muka zo mu muku haƙƙin malanta. Kar ku yi yaƙi. In kuka yi yaƙi babu riba. In kuka yi yaƙi za ku ja asara, za ku ja wa musulmi fitina, za ku ja kaza, za ku ja kaza. Amma tun da mu malaman ku ne kuma 'yan boko ne, ku zo mu haɗa ku da lauyoyi a je a kai su ƙara. Wallahi al'azimi jama'a, ɗaya sai ina faɗin wannan kalmar, tsalle ya cafi kwalata, sai muka miƙe tsaye. Har wani ɗan uwan shi yana cewa kai, ya ce sai gaura maka mari. Na ce a rabu da shi. Na ce karatu ne yake da malami, rashin kunya. Na ce na juya tawa yanzu nan abin ba zai kyau ba. Na ce ka bari kawai. Na ce mun gaya muku gaskiya, amma wallahi za ku yi nadama. Wallahi jama'a, ƙarfe 9 na safe ne sai na yi wa mota ta ki, sai na baro Maiduguri na taho. Amma sai na dubi ɗaya daga cikinsu na ce kai, na san wallahi baka yarda da abin da waɗannan yaran suke a kai ba, kuma tun da ka girme su ka daina yaudarar su. Wannan abin da suke a kai ƙarya ne, kuma ni na san ka ba za ka yarda kai asarar rayuwarka a haka ba. Muka taho, mun faɗi abin da za mu iya, mun yi iya abin da za mu iya. Me ya faru? Ina barin garin, shi ma sai ya haɗa iyalan shi sai ya gudu da su, ya je ya ɓoye su a Legas. Shi ma ya samu wata kwana ya ɓoye. Me biyo baya? Sai da aka yi yaƙin, aka yi yaƙin, aka yi yaƙin, duk aka hallaka waɗanda za a hallaka. Bayan shekara guda, ina kwance da magariba ko da daddare haka, sai na ji waya, sai na ɗauka, sai na ji ya ce wane ne. Ce wane? Ya ce eh. Sai na ce ba a kashe ka ba? Eh. Sai ya ce ala gafarta malam. Wallahi ku ji abin da ya ce cikin sanyin zuciya. Sai ya ce ala gafarta malam, da kai da Malam Ja'afar, duk abin da malamai suke mana kun yi mana, amma mun ci amana ku. Kuma na san cewa kai da ka rage da rai har abada ba za ka sake yarda da mu ba, amma wallahi mun yi nadama. To ku duba, daga ƙarshe yanzu waye ya ci riba? Ba su ci riba ba, musiba suka jawo musulmi. Alright, a lokacin da sun yarda, me za a yi? Silently sai a ji cewa su ɗin nan, sai a ji sun maka gwamnatin Borno kotu. Haka muka yi wa 'yan uwanmu a ina? A Sokoto, su Bello Yabo. Aka kama Bello Yabo, babu haƙƙin shi, aka ɗaure shi. Ɗaliban shi za su yi kaza, muka ce a'a, ba haka za a yi ba. Har gidana suka zo suka same ni a Muciya. Ba za a yi hayaniya ba, ba yi cikin da'awar mu hayaniya, amma ku bari mu kai kotu. Shikenan, aka je aka kai magana kotu. Duk ran da aka shiga za a ɗauki mataki akan magana, sai su je su firgita lauyan, sai su je su ci hancin lauyan. Aka rasa yadda za a yi. Wallahi jama'a, akwai ran da suka zo ƙarfe 2n dare, suka iso suka same ni, suka ce malam, wallahi wulaƙancin da ake mana za mu hargitsa Sakkwato. Na ba su suka gama magana, na ce ku yi haƙuri, ba za a hargitsa ba, ba da'awar mu ba ce. Me ya faru?
Suka ce jiya an shiga shari'a, muna ji muna gani ane mana, wallahi malam za a yi tashi hankali. Na ce ba ta farkin mu ba ne, ku yi haƙuri. Lauyan nan da ya rasu, Allah ya lulluɓe shi da rahama, Barista Idris Ibrahim, gashi nan a gidan shi Warri Street. Da daddaren nan na buga mishi waya, na ce ranka ya daɗe, ka yi haƙuri. Ya ce gata malam, lafiya? Na ce a lafiya ƙalau. Ranka ya daɗe, ina son za mu zo wurinka ƙarfe 6 na asuba, lafiya ko? Na ce a lafiya ƙalau. Ɗaki ɗaya muka kwana da su, gari ya waye wajen su takwas. Muka je muka same shi muka zauna. Ya tura mai shari'a, a lauya, aka je aka ga to yanzu wannan ba za a tsorata shi ba, ba ma daga Sokoto ya zo ba. Aka rasa yadda za a yi, aka nemi a yi wasa da hankalin shari'a. Haka suka sake yogayya, suka sake zuwa suka same ni, suka ce malam, yanzu fa duk Najeriya ba wanda muke saurare sai kai, wallahi tallahi ka bar mu, in muka hargitsa ƙasar Sokoto, to kaga ba Sokoto in ya fara faɗa jinin Ɗan Fodiyo zai tashi, matsala za ta faru. Na ce ku yi haƙuri. Kun san me? Wallahi lokacin sai na wuce da su Kaduna, na ce to bari mutanen nan sun san wata ba san wata ba. Muka je muka samu lauya arne Bakatafe, SAN, Senior Advocate of Nigeria. Muka gaya mishi ranka ya daɗe, eh, mu masu wa'azi ne, kuma muna da irin aƙidar mu, kuma ga irin aƙidar tamu. Wannan aƙidar ta saba wa tsarin Najeriya ne? Ce a to an kama mana malami an kulle, kuma ana wasa da hankalin shari'a, kuma mutanen nan ba su san haɗarin da ke ƙarƙashin kama malamin nan ba. Yau ita ce ranar ƙarshe da nake so in danna abin nan, in ya fi ƙarfi na zan ba su wuri. Ya ce to malam, me kake so? Na ce muna so ne mu ɗauke ka kaje kai mana aikin shari'a. Ya tsaya aka gaya mai komai, aka kawo kwafin takardu aka bashi. Sai aka zaro ₦100,000 sai aka danka mishi. Muka ce to ranka ya daɗe, yaushe za ka zo? Ya ce a yanzu. Ya ce dama ana jiran cefane ne. Ya ce cefane ya samu. Ya shiga gida ya sallami matar shi kawai, shi kenan ya juya. Kullum ya zo wurina nan sai ya buga wa mata waya, ya ce gashi kina tare da shek ne wanda ya kama mana a cefane lokacin. Kullum sai ya mata reference, wanda ya kama mana cefane lokacin. Saudan Zaria malam ya san mutuncin abinci ƙwarai da gaske, ya san mutuncin abinci. Abinci yana da daraja a Saudan Zaria. Wallahi jama'a, da aka je shirya shari'a, da ya je firing nasa a kotu, shikenan duk sai suka tsorata. Yana ƙarar sarkin musulmi, yana ƙarar wani, yana ƙarar wani, ya turanci duk ya rikita su. Wannan ya gabatar da kanshi, an ji arne ne ma. Aka ce ho Albani manya arna ma je kawo mana. Aka ce an kori shari'ar, shikenan ya ka zauna lafiya. To yanzu wannan bai fi mana lafiya ba? Yanzu Bello Yabo yana na yana wa'azin shi, Musa Luko yana na yana wa'azin shi, Malam Mansur yana na yana wa'azin shi. Mu muka yi riba, su kuma suka kaskanta. Sai ga Bafarawan da ya ja mu da wannan rikicin ya zo yana roƙon Bello Yabo, don girman Allah ka gafarta mini, ka yafe mini, kai min aikin gafara, wallahi ba kwa bi na bashin rantsuwa. Bello Yabo sai ce to buga Mala Albani kai magana da shi. Ba ni manta lokacin na shigo cikin sto ɗin makarantar nan zan ɗauka, sai na ji waya, sai na ɗauka, ga ta malam a Tahiru Bafarawa ne. Na ce a ranka ya daɗe. Ya ce mun yi magana ne da Malam Bello ya ce in bugo maka waya. Na ce to akan me? Ya ce wallahi ka taya ni ya gafarta mini, na zalunce shi. Duk baki da Bello ya bai mini kaf ya kama ni. Shine kuka ji ina ishara a wani ƙasar na munafunci. Ya ce duk bakin da Bello ya bai mishi wallahi ya kama shi. Ya ce ka roƙi ya gafarta mini. Na ce in Allah so ranka ya daɗe, ta wuce. Yanzu su suka kaskanta ko mu? Da'awar mu ta ci gaba? To sai kun yi haƙuri. Amma in kuka ce a'a, malamai aikin banza ne, in sun ba ku shawara matsorata ne, su malaman gwamnati ne, sai a bar ku sai ku yi abin da za ku nakasa kanku. Yanzu yau shekara nawa ba a tafsiri a Maiduguri? Shekara nawa ba a da'awa? Shekara nawa ba wanda yake musulunta a Maiduguri? Saboda ba a wa'azi. To da matasan nan sun yi haƙuri sun karɓi shawarar fa, da yanzu ba haka al'amari yake ba. Ku duba wannan abin da suka tayar, sai zama babban biyan buƙata gawa ga jami'an tsaro, babban biyan buƙata gawa ga zindiƙai. Don haka kowa sai ya shiga cikin screen ɗinsu sai ya ce shi ma shi su ne. Professor mu muka je muka ziyarta yau bai wuce wata 5 ba a Yola, Babarbare ne. Ya ce mini, "Shek, Kaga yadda kisan mutum ya zama araha? Ya ce 2,000 ake bayarwa a kashe mutum a Maiduguri. Ya ce 2,000, ya ce 2,000. Ya ce yanzu ka sami yaran nan ka ba shi 2,000, zai je ya kashe maka ko mutum nawa ne. 2,000. Professor Kyari Babarbare ne. Ya ce ya daɗe bai je ganin gida ba. Me yasa? Ya ce ya je aka ce an kashe mai gidan nan, an kashe mai gidan nan, an kashe mai gidan nan. Ya ce sai ya gudu. Ya ce 2,000 ake kashe mutum, 2,000 ake ba da contract, 2,000. Ka duba yanzu su waɗanda suka tada abin da yawancinsu ba sa duniya, amma yanzu 'yan iska da sauransu sun shiga cikin riga suna biyan buƙatarsu. Shine abin da muke gaya muku, ya ku Ahlus Sunna a Zaria, duk yadda za su tsogale mu faɗa, ba za a kula su ba. Suna da hanya ɗaya ne wajen faɗa da mu, muna da hanya 100 wajen rama faɗa. Ita ce hanyar ilimi. Sai a yi dealing da su, sai kaga kowannensu ya ɓace. Na rantse da Allah jama'a, lokacin da Bafarawa ya bugo min waya yana makyarkyatan murya, yana cewa duk bakin da Bello Yabo ya min ya kama ni. Ya ce na je dattawan garinmu na cewa ka je ka roƙi gafara wurin malamai, malamai sun tsine maka kuma ta kama ka, ka je ka roƙi gafara. Ka san Basakkwace baya munafunci. Ka je ka roƙi gafara, malamai sun tsine maka, ta kama ka. To kun ga a lokacin inda an biye fa, Bafarawa shine gwamna. Idan su Malam Junaidu, almajiran su Musa Luko sun fito, Bafarawa zai sa a je a kashe su. Mun kashe su mun yi asara. Yau wannan Junaidu da nake faɗi lecturer ne a College of Education ta Sokoto, masters yake da shi a education, kuma suna nan suna ci gaba da da'awa. A wannan lokacin Malam Mansur digirin shi ɗaya, yanzu fa dokta ne. A wannan lokacin su Musa Luko ba su da masallaci, ba su da makaranta, yanzu fa suna da shi. O ina wanda zai faɗa da su? Yanzu Bafarawa ta kan shi yake yi. Yanzu ko kansila ba zai iya tsayarwa ba, kansila ba zai iya tsayarwa ba. To in matasa za ku yi haƙuri a da'awar mu, in an tsogale mu da faɗa, da ilimi muke ramawa, da ilimi muke ramawa. Shine muke son a yaɗa ilimi so much so that duk inda ka samu kanka sun tsogale ka da faɗa, sai kai tunani, o wace hanya za ka bi ta ilimi? O sun tsogale ka da faɗa, wani malami za ka nemi shawarar shi? Malam, a bani shawara, ya zan yi? Abin da Malam Bakar Gumi rinka ɗora mutane a kai kenan. In kuka je sai malam ya ce a'a, ba za a yi faɗa ba, amma ku bari. Sai ce a kirawa ne, je ka wurin kwamishinan 'yan sandawa ne, ka ce gashi nan suwana suna neman rikicin addini, ya bincika. Wani alherin Malam Bakar Gumi, bai taɓa cewa a goyi bayan 'yan Izala ba, bai taɓa cewa ba. Sai ce a bincika, wanda ba ya da gaskiya a yi abin da ya dace. Da haka sai ya zama Malam Bakar Gumi bai taɓa ɗaura gindin mun yi fitina ba. Mu ma yanzu ba za mu ɗaura gindin ai fitina ba. Sai zama Malam Abubakar Gumi da ilimi yake koyarwa, mu ma da ilimi za mu koyar. To amma baka ji ba, ka san da ilimi ɗin nan lokacin ba ta da daɗi. Shine abin da Annabi ya wasu Umar lokacin da aka yi maganar sulhin Hudaybiya. Menene Umar yake cewa Annabi da kafirai suka fara wulakanci? Kafirai suka ce bana ba umara, amma ka ji abin da Allah ya ce, wal hadiya ma'akufan an yablugha mahilla. Annabi yana saye da harama, sahabbai na saye da harama, ga raƙuma, ga Makka ana hangenta. Tsakanin Makka da Hudaybiya fa kamar UPE ne ko Gwargwaji da Zaria fa. Ga ka ka shigo gari shekara 6 baka gari, kuma an ce ba za ka shigo ba. Suka ce bana ba umara. Sai Manzon Allah ya ce na yadda. Sai Umar ya miƙe, alasta Rasulallah, kai ba manzon Allah ba ne? Su ba mushrikai ba ne? Mu ba musulmi ba ne? Wa alama zaddaniya, dan me za su wulaƙanta mu? Abubakar ya ce kai haƙuri, wannan mutum manzon Allah ne, duk yadda ya haka za mu. Haka aka yi, aka yi musu wulakanci. Amma sai Annabi ya dubi da ilimi, da ilimi sai aka rubuta takarda. Sai Annabi ya ce ku yi haƙuri, shikenan ba za a yi umarar ba bana. Sahabbai suka yi ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, aka juya aka taho. Amma ba a shekara guda ba sai ga kafiran Maka sun zo suna cewa ya Muhammad, ka taimake mu, mu yan uwanka ne, danginka ne, mutanenka da suka kafa daba bayan gari sun karya mana jali, ka ce su dawo, an yaga takardar sulhu. Manzo Allah ya ce ai haka? Suka ce ai dole ai haka, ka taimake mu, yarjejeniya mun fasa, kuma ka zo ka yi umara. Ka gani, haka ake yi jama'a. So matasa ku yi haƙuri, amma aiki da ilimi ko Ba yi da zaƙi a baki, amma shine yake da alheri. Me kuke tunani lokacin da suka tsogale mu, a lokacin da suka yi arresting ɗina? Yanzu sun yi arresting wani abokinmu a Kogi State. Su kansu sun san ƙarya suke. Shine na ce ku ce su yi haƙuri, kada wanda ya hayaniya. Su kansu sun san ƙarya suke, kuma za su sake shi. Shi kuma ya daure dogara ga Allah. Da'awa ce suka ga za ta rayu a ƙasar Igala. Malami ne jama'a, cikin irin waɗanda nake gaya muku Jami'ar Islamiyya tana ɗiba. Daga lungu aka ɗauko shi, ɗan ƙabila Igala ne. Aka je aka kai shi Jami'ar Islamiyya, ya je digirin shi akan hadisi, ya ƙware, ya fito da 2-1. Yana jin yaren Igala gar, yana jin Turanci bas, yana jin Hausa fes. To in ya zo yana da'awa, abin yana firgita su. Suka ce za su kashe shi, suka ce za su yi kaza. Ya zo ya masters, ya zo ya PhD, ya zo ya zama lecturer Arabic and Islamic Studies. Yana bi lungu-lungu yana musuluntar da mutane, yana karantar da addinin Musulunci. Shine sai aka ce za a yi mishi sharri. Yau wata 3 kenan muka ji wannan labarin, an ce za a yi wa Malam Nazifi sharri. Ka gaya min, sai na ce dogara ga Allah, wallahu musta'an. To shine kawai sai aka zo aka kama shi. Aka je aka haɗa kai da wasu yara 'yan ƙwaya, wai suka ce wai shine coordinator su. Shine fa maganar ba. Jibi Talata za a gabatar da shi a kotu. Na ce wallahi dogara ga Allah, da'awar shi ce za ta ɗaukaka. Na ce amma a gaya ɗaliban shi kar su yi hayaniya, amma su ɗauki lauyoyi a tafi kotu, sannan a shiga jaridu, a shiga intanet, a yi ta rubuce-rubuce. Na ce za ku ji sun dawo suna ƙaryata kansu. Na ce da haka muka yi dealing da su. Ɗaya kenan. Na biyu, da aka zo aka tsogale mu nan akan masallacin Juma'a, me suke cewa? Ga 'yan sanda nan, ga makamai nan, ga sojoji nan. A 'yan sanda su tafi Maiduguri mana, ga inda ake yaƙi can daga ga waɗanda suka shirya can. Mu karatu muka shirya, kun hana ai, shikenan. Yanzu da aka watsar da su, an ci gaba da sallah, an ci gaba da karatu. Sun kunyata ko ba su kunyata ba? To Ahlus Sunna, duk inda aka tsogale ku da faɗa, kar ku yi faɗa. Sai ku ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi. Sai ku ce Gumi bai koya mana faɗa ba, faɗa bai dace da mu ba, karatu aka koya mana, a zo a yi karatu. In aka ce faɗa, sai ku ce a mu ba mu iya faɗa ba, yan iska ne suka iya faɗa, ba mu iya ba. Ya ce amma an faɗa kake so, tafi Maiduguri. In yan sanda ne, ku kai su Maiduguri, ana buƙatar su can. Ku kai su Damaturu, ku kai su Fatas kuma, duk ana buƙatar su. Amma nan mu zaman lafiya, Bulugul Maram muke so da Risala, Kawaidi muke so da Ahalari. Kar ku sake ko a wace anguwa ku yi faɗa, ko ina kar ku sake ku yi faɗa. In kuka zo kuna karantarwa, in ga za ku yi nasara, sai a je a haɗa kai da shugabanninku, sai a haɗa kai da malamanku. Duk ana wannan makircin, ku sani. Sai a je sai a ce an dakatar da wane ya daina karatu. Yaka ce to shikenan liman, an dakatar da ni, to ba komai, Allah ya sa albarka, kuma ka ci gaba da zuwa kana sallah. Amma sai ka koma ƙofar gidanku, kuma sai ka kira liman, liman eh, to zan buɗe karatu na yau a ƙofar gidanmu, don haka kai ne limamu, muka zo ka buɗe mini don karatu na ya albarka. Haka ne musu Ayola, Ayola haka ne musu jama'a. Muka je za mu sa karatu a masallacin Balalau ɗin nan, aka je aka yi makirci, aka yi kutu-kutu, aka yi kutu-kutu. Sai sakataren ƙungiyar Izala ya ce a zo masallacin anguwanmu. Muka je, jama'a sai suka koma can, sai kuma aka rasa yadda za a yi. Mutanen Yola suka zo suka ce su ma a zo a sa karatu. Aka zo aka sa karatu Arba'una Hadith. Amma ka zo ka ga wallahi mutane na taruwa fiye da yadda ake taruwa karatun Sharhu Sunnan nan. Arba'una Hadis, kasusuwan suna nan, nato da su. Arba'una Hadis nake musu fassara. Ka zo ka ga manyan malamai, limamai, alƙalai da suwaye suke taruwa ana karatun. Kai, akwai wani dattijo da ya zo gaishe ni a gida, sai da kaina ya buga. Alƙali Babbo, wannan classmate ɗin Abubakar Gumi ne, ajinsa ɗaya a Sudan. Ina zaune aka ce ga wani dattijo yana abin. Na leƙa da gaishe, algama ta mala, ya ce a kar makalla Modibo, Modibo, to muka shiga muka zauna. Ya ce na zo in yi maka godiya ne, in yi maka addu'a Allah ya sa maka albarka, ka zo kana karantar da mutanen mu hadisai. Na ce a kar makalla wannan, ya ce ai mu ba mu yi ba. Ya ce ajin mu ɗaya da Abubakar Gumi. Ya ce nan garinmu ne. Ya ce ban yi ba. Ya ce kai ka zo kana yi, shine na zo in gode maka. Ya yi wannan da shekara 1 Allah ya ɗauki ran shi. Sai baƙin ciki ya taso musu.
Wannan mutumin kuma ya mamaye Zaria, zai zo ya mamaye mu? Wallahi tallahi za a yi tashi hankali, za a yi kaza. Sai na ce a'a, ai ba tashi hankali muka so ba, ai da tashi hankali muka zo, ai da da barandami za mu zo nan. Yo mu da muka wuce kura kuma, wanda ba Kano ya wuce kura bai taho da barandami ba, ai ba tashi hankali. Na ce menene? Aka ce sun ce ba sa so a yi karatu a masallacin ne. Sai na ce babu laifi. Sai muka je ƙarshen gari, sai muka samu wani ɗan ƙaramin masallaci gidan wani injiniya. Nan da nan muka sa kuɗi muka gyara, sai karatu ya koma can. Shikenan, sai kuma suka da suna zargin wai an kashe musu masallaci, yanzu mutane ba sa taruwa sallar magariba. Aka ce to ko kuka ja, ko kuka ce ba kwa so, za a yi yaƙi, za a yi tashi hankali. Muka ce ba mu iya ba. Haka nake so ahli sunna, duk inda kuka je za ku yi karatu, aka ce a yi tashi hankali, sai ku ce a'a, ba za a yi tashi hankali ba, a zo a yi karatu, a zo a yi karatu. Mu karatu aka koya mana. Idan masallacin ku ne ko, to ku yi maganin wanda shi ya ce za a yi tashi hankalin, sai ku kai shi wurin kwamishinan 'yan sanda. Ku ce ranka ya daɗe, masallacinmu ne wani ya zo ya ce za a yi tashi hankali, shine muke so ka kira shi. Ko 'yan sanda ko aka koya wa tashin hankali, ka tambaye shi. Eh, 'yan sanda su aka koya tashin hankali, ka tambaye shi. Mu karatu muka iya, kun yi maganin shi. Idan kuwa masallacin ba naku ba ne fa, in suka zo suka ce ku bar karatu, in ba haka ba za a tashi hankali, sai ku ce kun bari. Shi karatun shine wahala, ba masallacin ba. Sai ku je ku share wani kango, sai ku je ku fara karatun, shikenan. Abin da muke musu kenan. So ahalus sunna, kar ku faɗa da kowa, kar ku rikici da kowa, kar ku tashi hankali da kowa. Duk wanda yake neman tashi hankali, sai ku ce Allah ya shiryar da kai. In Allah bai nufe ka da shirya ba, Allah ya haɗa ka da tashi hankali can. Amma ku ku ci gaba da karantar da jama'a. Kada a yi muku barazana don za a kashe ka, su ce wallahi za a kashe ka, su rubuto maka takarda, kar ka daina karatu. Duk abin da za su yi, ku je ku kai su ƙara, ku je ku kai wa 'yan sanda, ku je ku kai wa SSS, ku je ku kai. Shikenan, sai a yi maganin su. Yau shekara kusan 27 kenan, Profesa Ɗahiru Mai Gari daga Jami'ar Bayero suka ce za su kashe shi. Malaminmu ne, mu ɗalibai ne 'yan ƙananan alhaki, ba wani abu ba, amma sai nuna mana aikace. Lakca yake, sai zo da takarda, ya ce ga takarda an rubuto har da suna saboda izgilanci da kuma inda ma za su yi targeting ɗin shi. Suka ce sun gane yana zuwa wuri kaza, sun gane, sun gane, sun gane, kuma su ne kaza, za su kashe shi. Sai aka je aka kai wa kwamishinan 'yan sanda takarda, aka je aka kira su, suka yi furuci. Wa ya sa ku? Suka faɗi wasu manyan masu kuɗi da shehunnai, aka kira su suka yi furuci. Sai da suka rubuta undertaking, sai da suka rubuta takarda, sannan aka ba da belinsu. Aka yi sharaɗin cewa to wannan farfesa har abada, in dai ba mutuwa ce ya yi ta Allah da Annabi ba, in dai aka samu gawar shi a wani wuri, su ne suka sa hannu. Haka aka bari har Allah ya ɗauki ran abin shi. To ka gani, saboda haka ahli sunna, kar ku tashi hankali, amma kuma kar ku ƙi yin karatu. Duk barazanar su, duk hayaniyar su, ku ce ƙarya kuke, sai an yi karatu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.